Aka sasanta, aka je gaban alƙali ko aka sasanta a gida, to shikenan ‘yan uwantaka tana nan dai. Kar a zo a ce ai ba ni ba kai, kamar da mutane suke ɗaukan abu a yau. Idan an kai mutum ƙara kotu ko wajen ‘yan sanda, eh, sai ce na ai yanzu ni ba ni ba kai kuma ai. Tunda ka kai ni ƙara kotu, to me ya rage kuma? Ai ka gama ci min mutunci, ka gama tona min asiri. Ba haka ba ne. Haƙƙi ne ka ƙi bayarwa sai an kai ka gaba. To idan ka ba da haƙƙin sai a koma kamar da. Musulunci kenan. Ba a ce a yi baran-baran ba. Ba a ce a yi baran-baran ba. Mace ta kai mijinta ƙara gurin alƙali saboda an kasa mata adalci, ya kasa mata adalci, iyayenta sun kasa mata adalci, sun kasa fahimtar ta, shi kuma yana danne mata haƙƙi. Sai ta kai shi ƙara gurin alƙali inda zai kira ya binciki kowa. Don shi alƙali yana da wannan haƙƙi a yi, ya kira kowa ya bincike shi. To in ya bincika ya gano laifin, ya ce to ga shi an warware, a koma a zauna lafiya. Sai kuma ya ce me? Ina da kai ka ƙara kotu, sai ka ji masu zuga, masu zuga sun fara zuga kuma. Mata ya rage kuma, yaushe za ka zauna da ita? Ai tana son zama da kai ɗin ne, ta bi hanyar da za a sasanta. Allah sa mu gane.